Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Bakan Gizo kashi na 30 wanda marubuciya Hadiza Diyauta ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube mai suna Maman Al'amin TV. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Yan uwa, bai don ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku misalin ƙarfe 9 na safe sai gashi wani ɗan sanda ya zo ya buɗe ta ya ce ta biyo shi. Cikinta yana rawa ta biyo shi tana ɗingishin wahala don gaba ɗaya kafafunta sun sage. Ai kuwa sai ta yi arba da Abbati cikin jin daɗi ta yi saurin faɗin, "Na gode Allah Abbati, kamar ka san ina neman ka kuwa." Cikin zubowar wasu hawayen takaici da tausayin halin da ya ganta ya shiru yana kallonta. Zuwaira ta ce da shi, "Ka tafi Zamfara ka faɗo masu halin da nake ciki Abbati, ko da Allah zai sa a samu kuɗin biyan Audu in samu a fita da ni." Abbati ya ƙarfin halin faɗin, "Yanzu za mu je gida a an biya kuɗin har na sa hannu." Cikin tsananin farin ciki Zuwaira baki a washe ta ce, "Ka biya kuɗin fa ka ce?" Ya jinjina mata kai alamar tabbatarwa. Cikin tsananin ciki ta ce, "Duka fa?" Ya ce, "Eh duka." Bakinta na rawa ta ce, "A ina ka samu kuɗin?" A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allah za mu ci gaba. Bashiri ya ji gaban shi ya faɗi, sai dai wani tunani ya zo mishi kai tsaye ya ce, "Yaya Nazir ne ya biya kuɗin duka ya ce a fita da ke." Zuwaira ta zaro ido waje tana tsananin ɓacin rai ta ce, "Naziru fa?" Abbati ya ce, "Eh shi." Kafin ya kai ƙarshen zancen ta kwaɗa mishi wani gigitaccen mari ta fara faɗa bakinta yana kumfa ta ce, "Yanzu ka rasa inda za ka je ka nemo kuɗin da za a fito da ni sai wajen Naziru. Wato wajen makiyana su ne wajen karɓar taimako ko? To wallahi ban gode ba da dai a ce shi ne fito da ni garan tabbata a nan ɗin har lokacin mutuwa ta yi mace." Haka ta yi ta bala'i har sai da wani ɗan sanda ya fito ya katsa mata tsawa ya ce, "Idan zaman ne bai ishe ki ba to ki zuwa mai da ke ki ci gaba da zama tunda haka kike so." Zuwaira ta wani tsalle ta fito harabar police station ɗin tana hararar ɗan sandan murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Ai wallahi idan ka ga na koma sai in har bana cikin hayyacina. Abin da ma kuka yi wa marainiyar Allah kuje za ku haɗu da fushin Ubangiji, ‘yan iska kawai mugaye." Ɗan sandan ganin tana hararar shi tana mimi da baki ya ce, "Zagi na ke yi ko?" Zuwaira ta zabura ta dafa ƙirji ta ce, "Wani nan wani zagin ka mai bakin kaya irin naka. Salatin da ban yi ba ne da safe nake yi a yanzu. Abbati zo mu tafi tunda Allah ya rufa mana asiri mun biya bashi." Ɗan sanda ya bi ta da kallo yana dariya dan ya gano ta sarai ƙyale ta ne kawai yayi. Ko da suka fito Abbati ya taro mata na biyar tarowa kan shi a caɓa ya haye ba tare da ya kalle ta ba ya ce da ita, "Ni na tafi." Zuwaira ta kalle shi da kyau ta ce, "Ina kuma za ka je?" Abbati ya ɓata fuska ya ce, "Inda ake lallaɓa ni, inda aka laɓa ni nake kwana tun lokacin da kika kore ni." Zuwaira ta maka masa rara ta ce, "Cewa ne gaba ɗaya na kore ka ala, to bari ka ji, kada ka yarda riga ka kaiwa gida." Abbati ya ce da ɗan acaɓan su tafi kawai. Suka yi titi abin su suka yi tafiyar su. Zuwaira ta bi shi da kallon mamaki ta ce, "Ban sai na ka gado wagga bakar zuciya ba Abbati, dan dai babanka mai sauƙin kai ne sai in ga dangin shi ka ɗebo baƙin hali, ko kam akwai 'yan zafin kai birjik cikin zuri'ar taku." Mai Nafef ya mata oda da ce saurin zuwa ta shiga suka tafi tana ta tunanin Allah ya sa dai Amra bata saɓe ba ta koma wajen Nazir. A ranta ta ce, "Wallahi ko da har gidan sai na je na ci ubanta mara zuciya irinta." Har aka isa gidan bata daina tunanin zucinta ba, kasancewar bata da ko sisi a jikinta dan 'yan kuɗinta da ta je da su duk 'yan sanda sun kwashe. Shi yasa ta shiga gidan da nufin ta ɗauko ta kawo masa kuɗin shi. Tana shiga ta ga Amra durƙushe a makwarara sai kwara mai take. Ba shiri ta ji gabanta ya kire ya faɗi saboda ganin yanda ta bi duk ta rami kwana ɗayan da ba ta ganta ba. Cikin birkici ta nufi wurinta tana salati tare da kiran sunanta. Amra ta ɗago kai a cikin mawuyacin hali da take tana kallonta da ɗaya ta yi saurin kawar da kanta saboda wani amai da ya ƙara taso mata. Cikin damuwa Zuwaira ta ɗebo ruwa ta ajiye mata ta ce, Gashi ki wanke jikinki idan kin ƙare kafin kaiwa mai Nafef kuɗin shi. Ta yi saurin barin wajen. Ta yi ɗakinta ta ɗauko kuɗin ta fita da sauri, sai ga ta ta dawo ko da za ta iske Amra ba ta tsakar gidan. Kai tsaye ta nufi ɗakin Amra inda ta tarar da ita kudindine cikin bargo tana rawar sanyi. Zuwaira ta ƙaraso cikin tashin hankali ta ce, yanzu shikenan dan an raba ki da wancan mugun shine za ki ɗaga hankalinki ki zo ki jazawa kanki ciwo a banza. Shi yana can yana ta jin daɗi yana wacaka da kuɗin haram ɗin da yake ci, ke kina nan kina fama da cin zuciya, to bari ki ji, wani ki ware ki saki jikinki tun kafin yi miki tataccen wulakanci a gidan nan, dan ni ba zan lamunci wannan rashin hankalin naki ba da rashin sanin ƴancin kai. Ke yanzu ko kishin kanki ma ba ki ji daɗin an zare miki matsalarki a rayuwa, kin manta da duk irin abin da ya miki ƙiri-ƙiri yana ki zaman aure ko ɗaya balle ki ji daɗi, ya raba ki da masoyinki na gaskiya Salis, ya zo ya raba ki da Nasir da Alhaji mai akwai, yana so amma yana son ki amma ya sa ya sake ki, to bari ki ji tun wuri ki yi wa kanki faɗa, ki mayar da hankalinki ki taimaki rayuwarki ki dawo amrarki, ki gyagije ki samo mijinki na tsara a na nuna wa sa'a ki aura ki ji daɗi har mu ma mu ji. Idan kuwa kika ce wancan kuncin za ki ci gaba da yi, to ki sani fa daman can ya haifar miki da ciwon zuciya a baya, to yanzu sai ya iyar da ƙarasa kashe ki a banza, ki je lahira ba one ba two, ki ƙare zaman duniyar baki mori komi ba. Amra dai iyakacin ta ji ko shi don bayan da za ta yi ne. Ta hana kanta ta toshe kunnuwanta ta huta da jin maganganun da suke ƙara mata wani dole lodin bakin ciki a zuciya. Zuwaira kam ganin Amra ta ki cewa da ita komi duk surutun da take yi yasa ta fita ta je ta kawo mata paracetamol da ruwa ta ce tashi ki sha. Amra ta juya kwanciyarta tana share hawayen da ke sirnano mata a cikin ido. Zuwaira ta maka mata wani uban doka a baya ta ce za ki tashi ko sai na ci ubanki wai. Amra ta miƙe tana sosa inda ta dake ta ta fara gunguni tana magana ciki-ciki ta ce ni fa ba wani magani da zan sha, ki bar ni kawai ciwon yayi ajalina, idan na mutu shi kenan ai sai kowa ya huta. Zuwaira ta riƙe kogo ta ce to an faɗa miki idan kin mutun shi kenan ni kin ka yi wa bakin ciki, ni ma daina rayuwa zan yi ne, to bari ki ji ko kin mutun ina da wasu 'ya'ya dan ba ke kaɗai na haifa ba, ɗanki kika yi wa asara tun da shi za ki mayar marayan ƙarfi da yaji. Amra ta share hawayen da suka zubo mata ta ce ko yanzu da nike da ran ai maraya ne tun da har kika raba ni da shi da ƙarfin tsiya. Zuwaira ta fara sallallami tana tafa hannu ta ce a yanzu kina nufin ni ce na raba ki da shi bayan kina kallo uwar Naziru ta ɗaga hannu ta sharara mini mari har sai da na ga tartsatsin wuta suna tashi a sama, amma ke ko a jikinki sai ƙoƙarin karɓo jikanta kike ki kawo mana shi cikin gida kina yi masa bauta. Lallai sai yau na gano albasa bata yalo ruwa ba, haihuwarki kawai na yi amma kin fi son wasu a kaina, to tunda abin haka ne ko da wasa na ji an ce an ganki tare da Naziru sai na tsine miki albarka kin bi duniya kin haukace, dan na gano asirin da suka yi miki mai ƙarfi ne, to ni zan je in sa a warware miki shi tas dan ba zan zuba ido ina kallon ki kina wannan shirman banzan ba, karɓi magani ki sha ko yanzu ko yanzu in ci ubanki. Ta ƙare maganar tare da zaro mata ido, dole ta karɓi maganin ta sha sannan ta kwanta tana kuncin zuciya. Sai ga sallamar Lantana, Zuwaira ta fita tana amsa mata sallamar, ganin ta ya sa Lantana ta ƙaraso da fara'arta tana faɗin ashe da gaske da aka ce wani an ga kin dawo shine na ce bari in zo in gani ashe ko da gaske Allah sarki Malam Audu ya sauko kenan. Zuwaira ta maka mata wata jar Rarara ta ce wani Audun kuma ani tsakanina da shi wallahi sai dai in ce Allah ya isa na da shi don har mutu ba zan manta abin da ya min ba duk da taimakon da nake yi wa matar shi. Nan tana riƙe da baki ta ce to ke kwa Zuwaira ina kika samu kuɗin kika biya ko dai kin gane kuɗin ki da aka sace ne? Ta ce me ta yi mai da baki. Abbati ya ce wai mugun yaron can ne ɗan tsohuwa shine ya biya, sai ka ce wani ya ci da shi ya biya. Lantana ta janyo kujera ta zauna ta ce wanne kike nufi da kin sana ado? Zuwaira ta yi wajen diram ɗin ruwan su ta fara zuba ruwa a botiki ta ce ni wallahi ko sunan shi ba na son na ji domin raina ɓaci yake. Lantana ta yar dariya ta ce Ki faɗa min ƙawata, ni ma da wani labari mai daɗi na zo miki, don tun abin da ya faru na fara tunanin abin a raina. Zuwaira ta dawo wajen Lantana ta shimfiɗa tabarma ta zauna tana faɗin, harkin sa na ji na matsu in ji ko menene, dan da wanka na so in je in yi, wallahi duk kyamar jikina nake, amma na fasa, faɗo min ji. Lantana ta yar dariya ta ce, dole a yi gidan maza ba wasa ba, to ki je ki yi sai in jira ki, duk da akwai inda zan je yanzu. Zuwaira ta ce, a ke dai gaya min kawai, daga baya na yi wanka. Lantana ta gyara zamanta ta ce, kasancewar ‘yarki kyakkyawa ce ajin farko kuma matar manya, shi yasa na ga abin alkhairi na ce ba zan zo sanar da ke ji ta bakinki. Cikin matsuwa da ta ji komai Zuwaira ta ce, ba ni in sha ƙawata, hakin sa na fara jin daɗi. Lantana tana ‘yar dariya ta ce, dole ki ji daɗi ai idan wannan abin idan har ya tabbata, to daga ke har ita kun warke, ke har ni sai na shaida da samun ko ke da ita. Zuwaira ta fara washe baki tana jinjina kai. Lantana ta dafa kafaɗar Zuwaira ta ce, na taɓa ki da alkhairi ta wajena. Wani hamshakin mai kuɗi ne ya bada cigiyar a samu mishi zankaɗaɗɗiyar mace ya aura, amma fara kyakkyawa 'yar matsakaiciya. Ita ba doguwa ƙwarai ba, ita ba guntuwa ba, a jiki ma ya ce baya son siririya. Haka ma kuma baya son mai ƙiba, 'yar tsaka-tsaki, don haka irin Amra. Don ina jin maganar ita ce farko wacce ta faɗo mani a rai, amma ke ya kike gani, ya za a yi? Zuwaira ta cikin tsananin farin ciki ta ce, ki ce an zo wajen kawai. Lantana ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, an zo kam sai ki tanadi aljifan zuba kuɗi, don kuwa akwai kafirar a ƙasa, wato kin ga yi matsatsaga. Zuwaira ta miƙe tsaye ta fara rawa tana jin daɗi, bakinta a washe ta ce, ki ce kwanan nan za a fara kira na da Hajiya Zuwaira. Lantana ta kwashe da dariya ta ce, har da ni Hajiya ta Lantana, dan ni kam ina ma na je maƙalewa zan yi a can abuna in ki dawowa ya sun. Zuwaira tuno Amra bazawara ce har da haihuwa ya sa ta ji jikinta ya yi sanyi ta ce, to ki Lantana, budurwa yake so ko bazawara? Lantana ta yi shiru sannan ta ce, nan gizo yake sakar, domin kuwa lallai budurwa yake nema, amma ita Amra wa zai ganta ma ya ce ba budurwa ba ce, sai a bar ta kawai a matsayin budurwa tunda ba wani ganewa zai yi ba. Zuwaira ta ce, a'a Lantana, gara dai a yi masa bayani ya sani, ya fi da a zo daga baya ya gano ya yi mana tijara, kin san fa masu kuɗin nan ba duka ne suke da mutunci ba. Lantana ta ce, share kawai, yanzu akwai wasu dabaru da ake yi da ba za a taɓa gano ba budurwa take ba, matuƙar aka haɗa ta ko kullum yake zuwa wajenta zai zata kullum budurwa ce. Zuwaira ta shewa ta ce, ba ni mu kashe ƙawata, ki ce arziki ya zo mana har gida, mu gyara zama kawai mu fantama cikin naira. Lantana ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, tabbas kuwa, don ku an ce dan ya yi miki kyautar 100,000 daga kun gaisa ba wani abu ba ne. Zuwaira ta yi wani zullo ta ce, sani uwar budurwa. Gaba ɗaya suka ƙara kwashewa da dariya, sai ga Amar ta fito tana ƙare musu kallo sama da ƙasa ta ce, wallahi ko da za a kashe ni ba zan taɓa auren shi ba, dama kun nemo wata, dan ni kam gidan mijina zan koma, ran kuma ɗana da aka raba ni da shi ta ƙarfin siya. Kafin ta kai ƙarshen zancenta ta ji saukan mari a kan fuskarta. Zuwaira ta yi kanta za ta rufe ta da duka, Lantana ta riƙe ta tana faɗin, haba ƙawata, wannan ba mafita ba ce, ki bar ta ta ji da abin da ke zuciyarta. A hankali asirin da suka yi mata zai kare, amma yanzu kam dole sai kin yi haƙuri don kin ce an ce tsafi gaskiyar mai shi. Amra ta maka mata rara ta ce, ke kuma munafuka, waye ce ki saka bakinki, ki ƙyale ta ta kashe ni in har hakan zai sa ta bar ni koma gidan mijina, don wallahi ni ba wani aure da zan kuma yi idan dai ba shi zai sake aure na ba. Zuwaira za ta ƙara dukan Lantana ta riƙo hannunta suka yi ɗakin Zuwaira. Murya ƙasa-ƙasa ta ce, ki ƙyale ta, ba ta cikin hayyacin ta fa, ki zo mu je wajen malamin nan zai baki abin da zai sa asirin ya karye, ta dawo ta ci gaba da miki biyayya fiye ma da yadda take miki a can baya. Zuwaira ta shiru tana nazari sannan ta ce, ni fa wallahi ba na son ina baiwa kattun banza kuɗina suna cinyewa a banza. Nan tana cikin sigar lallashi ta ce, Biyan buƙata ya fi dogon buri ƙawata, ki saki jiki kawai ki taimaki 'yarki ta fito daga buhun da miyagun suka jefa ta a ciki tun kafin abin ya yi tsamari. Kin ga idan abin ya yi tsamari fa ke ce za ki kwana a ciki. Zuwaira ta zaro ido waje ta dafe ƙirji ta ce, bari ma ni wannan baƙar fata Lantana kin ɓata min rai wallahi, dama halin baƙar fata kenan. Lantana ta riƙo hannunta ta ce, abin da na ga zai iya faruwa shine shi yasa na faɗa miki, matuƙar ba a karya asirin ba nan gaba yawon hotel hotel za su fara. Amma tun da baki so bari in shiru, Allah ya wuci zuciyarki, ni kin ga tafiya ta sai na ji ki. Zuwaira ta yi saurin faɗin, dawo ƙawata mu kai ƙarshen maganar, mu san inda za mu dosa, don wannan da kika ganta idan ba raba ta da asirin nan aka yi ba to ita kanta ba za ta ji daɗin kanta ba, balle har mu mu samu mu ji daɗi. To yan uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.